Yau tambaya zan yi, ba majalisi zan ba. Tambayar da zan shi ne, ta ina ake jin manzon Allah? A jiki ake jin annabi ko a ruhi ake jin manzon Allah? Sannan wannan tambaya ɗaya kenan, a riƙe?
Na'am.
Annabi ya taho, an san daga ina ya taho?
Gafara.
Ya tsaya? In ya tsaya, a ina ya tsaya? Sannan kuma ina manzon Allah zai je?
Tofa.
Tambaya ta biyu kenan, ana riƙewa? In yi ta ukun ko in bata guda biyu?
Wane mutum? Tashi hankali.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai so nake tambayar amsar ta jikinmu ya bamu. Ina fatan kun gane. Tambayar amsar ta jikinmu ya bamu. Wataƙila cikin 'yan wannan maganganun za ka samu amsar ta ina ake jin annabi. Da Allah ana ji na? Ta ina ake jin annabi? Wataƙila cikin 'yan wannan saƙonnin da kake karɓa na manzon Allah, hudurin annabi idan ya dake ka za ka gane ta ina yake shigar maka. Akwai abin ke ku yi min shiru, ku yi min shiru. Akwai abin da ake cewa zauk, ɗanɗano. Shi wannan zauƙin ya bambanta. Gaba ɗaya nan gurin a ce da mata ne duka, kamar yadda kuke ɗin nan dukan ku mata, a ce a samu ruwa geji ɗaya, a samu magi iri ɗaya, a sami kuka kai ɗaya, a samu gas iri ɗaya, a samu komai na kayan miya a baku daidai wa daida, wani bai fi wani ba, a ce duk ku yi miya kuka. Da kowace za ta yi a ɗanɗana tis ɗin kowace miya sai ya bambanta. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma duk a sa kai ɗaya, amma ɗanɗanon kowace miya sai ya bambanta, ba zai fito iri ɗaya ba. To haka zauki yake. Ana ji na? Amsar ba za ta zama iri ɗaya ba kenan. Ta ina ake jin annabi, amsar ba za ta zama iri ɗaya ba. Kowa akwai watakila ta inda yake jin manzon Allah. So nake kowa ya tambayi kansa shi yanzu ta ina yake ji. Kai, annabi fa annabi ne. Na rantse da ƙadarin Ubangiji gwargwadon na annabi. Na rantse da ƙadarin Ubangiji gwargwadon na annabi. Annabi annabi ne. Sallama masa kawai shi ne kwanciyar kwanci zaman lafiyar al'umma. Sallama wa annabi kawai, kawai a haƙura, sabida ba a canzawa. Ba zai canzu ba, ba zai canzu ba. Kalma ɗaya tak, kalma ɗaya tak, har yanzu annabi ne a gaba, ba a samu mabiyin shi ba balle wanda ya biyo bayansa.
Allah wallahi.
Misali kaɗai, annabi ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah.
Zauna. Kin ji?
Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. Man sanna sunnatun hasanatan ko man sanna sunnatan hasanatan. Sunna anan ma'anata tariqa ko ɗariƙa, hanya. Duk wanda ya zo da wani abu ya gara wata hanya, wannan hanyar mai kyau, to lahu ajruha, yana da ladan wannan abin da ya zo da shi, wa ajru man amila biha, da ladan wanda ya aikata wannan abin, ila yawmil qiyama, zuwa ranar alkiyama.
Kyale ta.
To mi tambaya da Allah, a gayan abu ɗaya tak da wanda ba annabi Muhammad ne ya kawo ba, ɗaya.
Bayan matsiyaci ne ma.
Ɗaya. In an daga ka ai magana kawai a daga. Abu ɗaya tak da wanda ba manzon Allah ne ka ba nake so a gaya mun na alkhairi.
Ai ana ji.
Yau na ce tambaya ce. Babu?
Babu.
Babu?
Babu.
Da annabi ya riko Bismillahir rahmanir rahim, wani bai taho da alhamdulillahi rabbil alamin? Duk shine ya faɗa? Ar-rahmanir rahim, wani ya zo da maliki yawmiddin?
Ba shi da alaƙa.
Sai da aka jira ya faɗa?
Na'am.
Da bai faɗa ba fa an santa?
Ba a sani.
Au. To shikenan. Da annabi ya ce ga yadda za a yi tsayuwar sallah, wani ya ce ga yadda za a yi ruku'u? Da shi ne ya koya? To da ya ce ga yadda za a shiga ban ɗaki fa, wani ya ce ga yadda za a fito? Au. Ya ce in za ka ci abinci ka ce bismillahi, wani ya ce ga yadda za ka yi in ka gama don ya riga annabi faɗa? Au. To so nake a gayan halifan annabi. Halifa kawai.
Subhanallahi, to fa.
Halifa kawai nake so a gayan.
Jagorancin yaƙi ba.
Allah yana da khalifa. Shine Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma annabi bai da khalifa.
Allah wallahi babu.
Na ji daɗin maganan nan.
Ina da amsa.
Na'am.
Annabi khalifan Allah ne. Duk abin da kake nema a gurin Allah za ka same shi gurin annabi.
Dar. Eh mana.
Ina fata an gane.
Na'am.
Ma'ana bayyanar annabi ta wadace ka da bayyanar Ubangiji.
Eh.
In ka ga annabi ba ka buƙatar sai ka ga Allah.
Na'am.
Kuma a kisar Annabi Musa. Ya Musa lan nu'minu laka hatta nara Allah jahra. Ya Musa, mu ba za mu taba imani da kai ba sai mun ga Allah a fili. Me yasa? Kasantuwar Annabi Musa a gurin su bai wadatar da su neman Allah ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Ku fahimce ni?
Bai ishe su.
Sabida kai jama'a.
Ai.
Ana tare da ni?
Na'am. Zadi'in su.
To Annabi Musa sai ya fahimci a banu Isra'ila ‘yan gata ne. Sai ya tunani ganin Allah amurin mumkinun ne. Ina fata kun gane, saboda ai ya ga yanda Allah ya sangarta banu Isra'ila da abin da suke so a ne musu. To kafa su riga shi tambaya ya zama na Allah fa za a iya ganin shi ya ce gani. Kuna bi na a hankali?
Na'am.
Eh?
Na'am.
Annabi Musa ya san duk abin da banu Isra'ila suke so Allah ya nemi musu.
Na'am.
To kar su matsa da sai sun ga Allah nan fa Allah ya bayyana musu. Ya zata a ɗaukansa Annabi Musa ganin Allah amrun mumkinun ne. Wani abu ne mai yiwuwa. Sai ya ce to kai ni da nake ubanku babanku ne ma ban gani ba sai ku. Sai ya fara kai me proposal ɗin shi.
Na'am.
Ya ce me? Rabbi ni fanzur ilaik.
Allah ya zai. Ya zai.
Allah bai ce fa banu Isra'ila suna son ganin shi ba, sai ya ce Allah ni ma ka nuna mun kai mana.
Ya za a yi?
Allah ina son in ganka. Kuna fahimta ta? Kamata yayi kafin banu Isra'ila su ga Allah Annabi Musa ya gan shi.
Na'am.
Na'am.
Saboda shi ya fi kusa da Allah a wannan zamani. In ya gani ko da sun gani daga baya shi dai ya fara gani, huwal imam.
Na'am.
Wannan aikin na guda ɗaya ne
Eh, Allah.
mai ido.
Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ina fatan kuna ji na.
Na'am.
Allah in ganka mana ce lan lan.
La ilaha.
Ku tsaya.
Abadan.
Ai Qur'ani da masu hankali yake magana a karmakan ba.
Na'am.
Qur'ani ba kawai a biya a fassara a wuce ba ne, ba haka ba ne. Can cewa suka yi lan nu'minu laka. Lan sai Allah da ya tashi ba Musa amsa sai ba shi da lan.
Na'am.
Allah malamin ya gane, amma ku duk ba ku gane ba. Wallahi ba ku gane ba.
Allah
Kun ji na rantse. Malamin da mai jawabi yana gane ana gane shi ko bai ya ganewa? Yana ganewa. To wallahi ba ku gane ba. Cewa su kai lan nu'minu laka, ba za mu fi taɓa yadda da kai ba hatta istisna'i narallaha, har sai mun ga Allah jaharan a fili.